Hakika ita dai sana'a wata aba ce mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwa. Shi yasa mu ma babban burinmu a cikin wannan sashi na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kaya da masu buƙata ta musamman, shine mu ga mun ƙara zaburar da al'umma muhimmancin sana'a da kuma nuna ma waɗanda ba su da sana'a muhimmancin sana'ar. Shi yasa in dai kuna bibiye da mu, mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya ziyarci wata 'yar budurwa ce mai sana'an siyar da abinci. Ita dai Malama Ummi, wacce aka fi sani da Ummin Kedi, sana'an wasan Hausa take, inda daga baya ta koyi sana'an siyar da abinci. Shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu da alfaharin da take da wannan sana'ar. Ga yadda zantawa tamu da ita ta kasance. Me kike a nan, Malama Ummi?
Ina sana'a ne wato na abinci kamar yadda ka zo ka gani.
Duba da cewa na ga sai fabar jefa wani abu ke a cikin wuta, wannan me yake jefa a cikin?
Ba wani abu ba ne illa ɗan wake.
To Malama Ummi, ya aka yi kika tsinci kanki a wannan sana'a na siyar da abinci, ga ɗan wake, ga abubuwa daban-daban?
Kamar da yadda yanzu ka zo ka same ni ina jefa ɗan wake ko? Ina siyar da shinkafa, wake, taliya, ƙwai, nama, ganda, doya soyayye, doya dafaffe, duka ina yi, tuwon shinkafa. Gaba ɗaya babu abu da bana siyarwa dai a gurin nan.
To Malama Ummi, ya aka yi kika tsinci kanki da wannan sana'ar na siyar da abinci?
Ni dai Ummi da ka zo ka same ni a gurin nan, zan iya ce maka ni jaruma ce a nan na wasan Hausa fim. Amma duk da hakan bai hana ni in yi sana'a ba. Ina da ƙoƙarin in fito shago in yi sana'a domin rufa ma kaina asiri, domin samun biyar goma a ta wannan hanya.
Malama Ummi, duba da cewa a daidai lokacin da wasu daga cikin jarumai suke, wasu ma sukan yi wuyan a gansu, kuma wasu 'yan matan sukan ga sun fi ƙarfin su fita su nemi na kansu, amma ke ga ki a kan titi kina ta famar hada-hada da al'umma kan wannan kasuwanci. Me ya jawo hankalinki da wannan abubuwa?
Eh to, zan iya ce maka ba wani abu ya ja ra'ayina akan wannan abun ba, face abubuwa da dama kamar dogara da kai. Don ni dai a matsayina na 'ya mace wadda na kai level ɗin da zan iya cewa a yi min, a yi min, amma kuma ni ban dogara da namiji sai ya mun ba ne. Na fi yadda da in dogara da kaina. Shi yasa kawai na yadda in yi sana'ar kaina domin in rufa ma kaina asiri. Idan Allah ya kawo aiki ta wato harkan Kannywood ɗin kuma, zan fita in je in yi aiki na, kuma duk wanda zai zo gaban shagona, insha Allah zai zo ya same ni a cikin shagona. In dai baka same ni a nan ba, to in Allah ya yarda ina can wajen aiki, mun fita aiki.
Wani matakai kika bi wurin ganin kin koyi wannan sana'ar?
To matakan da na bi dai wajen koyon wannan sana'a ba wani matakai ba ne illa na riga na sa ma raina ina son abin a raina. Na fara sana'an ne tun ina tsugunnawa a gefe, har ta kai ga Allah ya kawo ɗaukaka, har na fara ɗaura a kan benci, har Allah ya bani iko har na samu gurin matsugunni. To alhamdulillah dai gaskiya, alhamdulillah.
Wannan sana'a da kika fara ya kai shekara nawa?
Eh, da fara wannan sana'ar nawa kwata-kwata ban fi shekara 1 ba gaskiya.
Duba da cewa na ji kin fi ƙarfafa sayar da ɗan wake a kan nan wurin sana'o'in naki. In shi wannan ɗan wake idan za a haɗa shi, yaya ake, Malama Ummi?
To yanda dai ake haɗa wannan ɗan wake, nakan je gurin mai asalin garin ne, duk da dai na ga daidai wa daida yanda ba zan ƙi ba da misali ba. Na ga yana sa dawa, rogo da wake da su kuka da kanwa. Abin da na gani dai ni dai da ido na kenan yana haɗawa, sai ya haɗa gari, kuma insha Allah idan ka ci ɗan waken sai ka so ka dawo.
To ke kin koya a wurin wane ne?
Ai shi wannan aiki ne na iyayenmu. Daga gurin iyaye na koya wannan aikin.
Akwai wasu waɗanda kike koyarwa ne?
Eh, akwai abokanan aiki na da suke ta taya na aiki kamar yadda ka zo ka gani. Muna kan aiki ma yanzu Allah ya kawo ka.
To su kina koyar da su ne koko dai sukan zo ne ki su yi miki aiki ki biya su?
Eh, ko da a ce misali biyan su zan yi, ina taimakon su saboda wannan sana'an da nake yi a nan gurin, idan suka sa hannu suna taimaka ma rayuwarsu ne, domin duk macen da aka ce ta iya girki ta ƙwaci kanta a gurin mijinta ne, a gurin duniya ma. Kaga ba iyakacin biya kaɗai ba, na taimake su ko don iya abincin da za su ciyar da mazajen su nan gaba.
Malama Ummi, kikan ba su kamar nawa a rana ɗaya dai waɗanda suke zuwa suke taya ki wannan aiki?
Eh to, kafin ƙarfi na ya kai nakan ba da 6,000 a month, amma for this time nakan ba da 9,000 saboda 9,000.
Wani irin ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'ar na sayar da abinci?
Eh to, lokacin da na fara sana'ar nan na fuskanci ƙalubale daban-daban, saboda zan fito shago in zo ga abincin na kawo, cinikin sai a hankali. Zan yi wata rana in koma da shi gida, wata rana ya ƙare, wata rana mutane su zo su ci. A haka ƙalubalen da na fuskanta shine mutane wasu, wani ma har zagin ka zai akan kasuwancinka, wani ya ci mutuncinka akan kasuwancinka. Amma da yake shi nema nema ne, na zage akan zan nema din, gashi nan ban faɗi ba, kuma na ci gaba ina kan kuma neman yanzu haka, kuma ba zan fasa ba.
Kin ɗan mallaki wasu abubuwa ne da ido zai gani ta sanadiyan wannan sana'ar?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya na mallaki abubuwa da dama wanda inda a ce a gida nake za ka iya tabbatar ma idonka, masu sauraro ma da gani za su iya tabbatar ma idonsu. Amma kasancewar ba a gida nake ba, yanzu ina kan kasuwanci na ne, ba za ka iya ganin komai ba, saboda shi kuɗi ba sirri ne ko ba kowa zai dinga fita da shi ba. Don ka samu ka fito da shi waje, mutane yanda muke cikin wannan rayuwar yanzu sai hamdala.
Yaya kike jin dangantakanki tsakaninki da ƙawayenki, musamman yadda suka ga ke kina zuwa ki tsaya akan titi kina wannan sana'a?
Eh to, kamar yadda na gaya maka, ni nan Ummi Kedi, ni dai kamar yadda na faɗa maka, ni na yi daban daga cikin sauran mata, saboda ni mace ce, yarinyar mace wanda ina da kyan da zan yi komai a rayuwana, amma menene ba abin da yake gabana ba kenan. Wannan kasuwancin nawa ya fi mun komai. Ni da saurayi ya tallafa mun, wallahi gwara idan na gama in cire 500 in ce mishi gashi, je ka sa recharge card, da ni dai ya taimake ni gwara ni in taimake shi.
To ɓangaren alfanu fa, akwai shawarar da ake ba irin waɗannan 'yan matan da su kwaikwayi irin abubuwan da kuke yi?
Gaskiya akwai shi. Ina mai ba sauran ƙawayena da yayyena mata shawara, don Allah don Annabi mu dage mu nemi halaliyanmu, saboda an zo lokacin da idan baki taimaki rayuwanki ba, za ki yi rayuwa ne mafi muni a rayuwarki. Saboda menene? A rayuwar nan da muke ciki, idan kika ce sai kin zauna namiji ya miki, lallai kina cike da bakin ciki da takaici.
Kina ganin da wannan sana'ar za ki iya tallafa ma gidan aurenki yayin da kika yi aure?
Sosai kuwa, wannan sana'ar a maimakon mijina ya riƙe ni, zan iya riƙe shi da ita.
Wata sabuwa, kina nufin a matsayin ki na ki aure miji ya aure ki kuma ki riƙe shi da sana'ar?
Insha Allahu.
To a yanzu dai ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye, yaya kike ji?
Gaskiya ina farin ciki, kuma sannan ina ma wannan gida na DITV Alheri Radio godiya da irin yanayin yadda suka jajirce akan aikinsu. Ina godiya domin suna ƙoƙari sosai. Ina godiya da yadda suka kula har suka kula da kai kawon da nake aka zo gare ni. To ina godiya, Ubangiji Allah ya kara ma wannan gida mai albarka mutunci da karamci.
Lallai wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata a cikin gida waɗanda ke zama suna cewa babu sana'a. To da fatan kuma za ku dawo ku jajirce ku yi koyi da Malama Ummin Kedi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye dukan.